Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Musulmina, barkanmu da dawowa cikin wani shiri namu na albarka akan matsalolin da suke bibiyan mu. To yau dai mun dawo akan wata matsala da take damun maza, ko saurin kawowa, ko rashin ƙarfi, ko rashin kuzari. Kowacce takan iya samuwa lokacin da ba a yi tsammanin hakan ba. Sabida ko ciwon suga ko diabetes ko hawan jini, duk suna iya faruwa lokacin da ba a yi tsammanin su ba. To abin da nake so ku fahimta nan, duk mutumin da yake ciwon suga ba dole ya yi wannan kuzari da himma fiye da yadda ake tunani ba. Da fatan kuna fahimtar wannan abin da muke faɗa nan. Ba kowane namiji ne zai iya gamsar da iyalinsa ba a wannan matsalar da yake fama da ita. Haka zalika wanda sanyi ya kama shi, haka wanda basir ya yi corona a jikinsa. Duk alamar rauni da taurin kawowa da rashin kuzari duk suna faruwa haka. To duk wanda ya amfani akan wannan matsala, duk abubuwa guda biyar ko shida da sun ɗauka. Wannan ba wani kuɗi ba ne, sirri ne mai sauƙin haɗawa. Sai dai baka san ya za ka haɗa ba shine damuwar. Amma tunda kuna tare da mu, kuna bibiyan channel ɗinmu nan da shirin da muke gabatarwa. To in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba ku shawara da gudunmawa. Mu dai buƙatar mu ku ci gaba da share ɗin bidiyon da subscribe da tura wa sauran abokan arziki. Shi ne abin da muke so dai. Duk wanda ya san yana fama da wannan problem, abin da ya shafi rashin kuzari, saurin kawowa, rashin ƙarfi da sauransu, da kuma mutuwar jiki, rashin mu'amala ta aure. Abin da za ka nema abu guda uku ne. Dukkaninmu nan ba kowane muke kayan muke da shi a Najeriya ba, ko wasu kayan shigowa ake mana da su. Da yawan mu nan dai ba kowa ya san muna wannan 'ya'yan bishiyoyin da ba mu da su a Najeriya. 'Ya'yan fijil, fijil, da fatan dai kun ji abin da aka faɗa. Fijil, kun fatan kun ji? To wannan duk wanda ya shagon Santak Islamic Medicine zai iya samun ta. Da zarar ka sami wannan 'ya'yan bishiya ɗin mai albarka, to sai ka samu zuma, zuma ka samu fara saƙa kamar rabin lita. In ka saya kamar lita ɗaya, to sai ka samu rabin sai ka ajiye shi. Ka fahimta? In ka samu garin fijil ɗin nan ka same misalin da yawa hakan nan. Ka samu da yawa ba komai ake buƙata ba. In ka samu fijil ɗin nan, in ka samu zuman na rabin lita, sai ka samu cikin babban kofi a babban cokali. Ka samu kamar cokali 10 sai ka zuba a rabin lita ɗin nan na madara na zuma. Sai ka samu roba, roba madaidaiciya wanda mai murfi wanda ake rufewa. Ina fatan kun fahimta. Sai ka zuba wancan cokali 10. In ka samu cokali 10 nan, sai ka gauraya shi, ka gauraya shi, ka gauraya shi. In ka gauraya shi, to ka gama haɗa maganin ka ne. Su biyu kawai za ka nema, ba ka nema wani abubuwa guda uku ba. Da zarar garin Allah waye bayan ka ci abinci, ka ɗauki ka sha cokali ɗaya, ce ka sha biyu ba. Misali dare in ka ci abinci, za ka kwanta ka sha ma cokali ɗaya. Ka ɗauki tsawon wata guda. Kuma shi daɗin wannan, da kana Najeriya da bakka Najeriya, kana kusan iyalin ko baka kusanta, za ka sha. Ba zai ɗaga ma hankali ba, ba zai takura maka, amma kuma yana aiki a ta ciki. Da zarar ka dawo ka zo ka mu'amala ta aure da iyalinka, za ka ji canji fiye da yadda ake tunani. Za ka samu kuzari ko za ka samu himmar da ba ka taɓa tsammani ba. Da fatan dai kun ji wannan abin da muke faɗa ɗin. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Muna ba da shawara a yi ƙoƙari a jarraba kuma a rubuta a ajiye. Kar ka gama shi kenan ka wuce. Sannan kuma tare da mutane masu group Facebook, Instagram da sauran social media suna yin share ɗin wannan gudunmawa da muke bawa addini. Su ma su ba tasu gudunmawar na share ɗinsa. Sannan ga duk wanda ke bibiyar shirin ɗin nan, Yana buge shi, ya danna mana like, kan ya ƙara ƙarfin gwiwa, sannan kai subscribe na ƙararrawa. Ga masu buƙatar ƙarin bayani sai kira lambar mu kai tsaye ko su mana comment section. Sannan kuma duk mutumin da ya yi wa mu cewa ba sadaka ba, ya yi wa Annabi Rahama salati, shine gudunmawar da muke so yi. Da fatan kun ji da kuma a jarraba. A nan da mu dakata. Akwai fa'ida ta biyu, amma ku biyo mu shiri na gaba, zan ba da kusan makamancin wani mai sauƙi. Ban za ku bari haɗa ta. An na mu dakata. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi sahbihi sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu alaikum mutanen al'ummar Jigawa da kewaye gaba ɗaya. Ba ma bayanin zancen mutanen al'ummar Jigawa, duk duniya dai haka gaba ɗaya. Dan Allah ina neman taimako ne, jinya ne ta dame ni kuma ƙarfinmu ya gama ƙarewa. Ni dama talaka ne, mai 100 mai 10, inda mai nauyin ɗaukan taimakon nan, dan Allah ya taimaka.
Eh, mutumin jihar Jigawa ne.
Ni mutumin jihar Jigawa ne.
Ƙaramar hukumar.
Ƙaramar hukumar Gwaram, Rabaɗi Local Government. Rabaɗi.
Mazaɓar
Mazaɓar Dingaya.
Dingaya. A garin Rabaɗi.
A garin Rabaɗi. Don Allah mutane a taimaka. Wannan jinyar ta dame ni. Kusan shekara nawa ina tare da ita.
Allah ba da ikon taimako.
Allah ya ba mu ikon taimako gaba ɗaya. Ya taimaka ya ɗauke mun wannan nauyin jinya.
Mai biyar.
Ko mai biyar ko mai 10, ya taimaka ya ɗauke mun wannan jinya. Ina Jigawa Local Government, Gwaram.
Jigawa State.
Jigawa State, Gwaram, Rabaɗi. Ga mai neman sani, Mai son taimakawa zai iya kiran wannan lambar waya
Mai son taimakawa. ko ya sa wannan account.
ko ya sa A wannan akawun.
Ba da ikon taimakawa.
Allah ya ba mu ikon taimakawa gaba ɗaya.